Ayyuka da ake so musulmi ya yawaita yin su a cikin watan Ramadan, duk wani aiki na alkhairi, amma musamman karatun Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Ramadan ya zo yana yawaita karatun Qur'ani. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khair, ya fi duk mutane kyauta ta alkhairi. A kullum da daddare Jibrilu yana zuwa suna yin darasu, suna yin karatun Qur'ani da shi da Annabi Muhammadu. Sannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi iskar da muke shaƙa kyauta. Wannan shi zai nuna maka cewa lallai karanta Qur'ani a cikin Ramadana aiki ne da yake da falala sosai. Magabata suna ware, suna daina komai su yi ta karatun Qur'ani a cikin watan Ramadan. Sayyiduna Uthman bin Affan radiyallahu anhu yana sauke Qur'ani kullum a cikin kwanakin Ramadan. Al-Imamu Malik rahmatullahi alaihi kullum sai yayi sauka. Al-Imamu na Shafi'i Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahmatullahi alaihi a Ramadana kullum sai yayi sauka biyu, ya sauke Qur'ani da rana, ya sauke Qur'ani da daddare. Kenan a Ramadana yana yin 60 khatma, yana yin sauka 60. Magabata da yawa haka suke daina karanta komai. Ɗalibin Imam Malik yake cewa shi Imam Malik kana ya firru min qira'atil hadis, min qira'atil ahadith, wa aqbala ala tilawatil Qur'an min al-mushaf. Idan Ramadana ya zo, Imam Malik daina karatun hadisi yake yi, ya daina komai, kawai ya dukufa da karanta Qur'ani ba ji ba gani, saboda lokaci ne na Qur'ani. To wannan shine ɗaya daga cikin manyan ayyuka da ake so. Na biyu shine ciyarwa, ciyar da masu azumi abinci. Wallahi wannan ma ba ƙaramar falala yake da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake ciyar da mai azumi abinci yana da kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an tauye ladan shi mai azumin ba. Wannan ne ya sa za ki ga mutanen da suka gane suna fidda dukiyarsu da yawa, suna girka abinci ko su ba da ɗanye ko su ba da dafaffe, su ringa raba wa miskinai da fakirai. Dama Allah ya ce mutanen kirki suna ciyar da abinci ga wanda abincin da suke so za su bayar, su ba wa miskinai da marayu da waɗanda suke tsare, kuma su ringa cewa su ba sa neman godiya, ba sa neman komai. To ciyarwa a cikin watan Ramadan yana daga cikin manyan ayyukan da ake so a yi. Na uku shine sallar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yake tsayuwar Ramadana da imani, da yana mai wahtisaban, yana mai neman yardar Allah, yana mai neman lada a wajen Allah, an gafarta masa dukkanin zunubansa. Saboda haka shi yasa ma ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a goman ƙarshe ya shuddu mi'zarahu, yana ɗaure kwarjallansa, wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, ya raya darensa da sallah kuma ya tashi iyalansa ya ringa cewa ku tashi mu je mu sallah, domin ayyaman ne ma'adudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, ko kwana 29 ne ko kwana 30, yanzu ka neme su kaga cewa sun ƙare. Abu na gaba da ake so a yawaita yi a cikin watan Ramadan shine kame harshe daga surutai da giba da ƙarya da zagin mutane da yi musu sharri. Saboda dama aka ce azumi a harshen Larabci ce al-imsaku an shay, kamewa. Saboda haka ka kame daga surutu da gulma. Idan ka gaji da aiki da ka yi surutu, gwara ka je ka kwanta ka yi bacci, ko ka kama zikiri ka ringa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata. Ga su ba wahala akan harshe, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi azim. Ga su ba wahala, ba stress. Dama ana cewa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne mutum da akwai inda Allah ya bashi sauƙi. Wani yana iya kwana yana sallah, to kai ba za ka iya ba. To akwai karatun Qur'ani, shi ma wannan ba za ka iya ba saboda yanayin ayyukanka. To.
To sai ka fidda dukiyarka kenan. Ka je ka ciyar da mutane abinci. Kunu ne, ƙosai ne, fiye wata ne, zoɓo ne, kyauta ce. To kai sai ka gane inda za ka iya yi. To sai ka riƙe wannan wani ɓangaren.